Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci a wannan channel mai albarka. Kamar yadda muka saba gabatar da fassarorin mafarkai a wannan channel da fa'idoji masu inganci da amfani ga ‘yan uwa da abokan arzika, maza da mata. A yau mafarki da zan yi bayani a kansa shine mafarki da mutum ya ga yana shara. Wanda mutum ya ga yana shara da tsintsiya ko da wani abin yin shara. Idan aka samu mafarki ya zo a lokaci mai tasiri da yanayi mai kyau, to yana nunawa mai mafarki zai samu ƙaruwan arziki da samun wadata da fita daga ƙuncin rayuwa. Yanayi mai kyau na mafarki yana nuni da lokacin da mafarki ke zama gaskiya, kamar yadda muka sha faɗa a wasu bidiyoyinmu da suka gabata, muke bayyana wa mutane lokutan da mafarki ka iya zama gaskiya da lokacin da ba zai zama gaskiya ba. Duk da cewa wasu mutane sukan kwanta da tunanin wasu abubuwa a cikin zukatansu, sai su kwanta kuma su ga sun yi mafarki da wannan abun, sakamakon ko suna son abun ko tsoron wannan al'amarin, sai su ga sun yi mafarki da wannan abun. Mafi yawan irin waɗannan mafarkai ɗin bai cika zama gaskiya ba, kamar lokacin da ake sanyi sosai ko kuma lokacin da ake dab da wato sallar asubahi. To wannan yana ɗaya daga cikin lokutan da mafarki bai cika zama gaskiya. Lokacin baccin rana da kuma tsakiyar dare, to wannan lokaci akan samu mafarkin mutum ya zama gaskiya. Mafarki da yin shara, kamar yadda muka faɗa, yana zama alkhairi da samun arziki ga mai mafarki. Idan mutum yana cikin wani yanayi wanda bai da daɗi na rayuwa, yake neman mafita a kansa, sai ya ci karo da wannan mafarki da yin shara, ya ga yana share wasu wurare haka, to mafarkin nasa yana nuna masa da yardan Allah zai fita ko ya samu sauƙi da yardan Allah. Idan majinyaci yana hali na jinya ya ci karo da wannan mafarki, to zai samu waraka da yardan Allah. Sai a yi subscribing wannan channel, a yi liking video, a ci gaba da bibiyan mu domin ƙaruwa da ilimi akan mafarkai da samun sirruka masu amfani ga 'yan uwa da abokan arziki, maza da mata.